Lafiya?
Allah wallahi, ya aiki, ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ni ne Umar Muhammad daga Umar Muhammad Filingi daga Saudiya.
To Malam Umar, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya samu dace. Menene tambayar?
A da na tambaya ce kuma yana son a ganar da sauran jama'a da ba su gane ba, saboda ɓangaren abin ga wahabiyanci da izala da sunna, akwai da suka ce wahabiye wai bai zuwa Madina. Nace wahabiye fa ahlus sunna ne fa. Saboda haka nake son da Allah a ganar da su ma'anar wahabiye da ahlus sunna dan izala wanda ba su gane ba. Shi ne bayanin nawa, a ƙara ganar da su.
To.
Nace wannan magana banza ce, wanda ake bai zuwa Madina ba wahabiye bane. Ba wahabiye bane, wahabiye dan izala ne, ahlus sunna ne.
Tayyib.
Ya san haka nake, ita ce maganar tawa.
Tayyib.
Wallahi sai an jima.
Wahabiye daban, dan izala daban kenan ko?
Eh, ya ce haka suka ce, dan izala daban, wahabiye daban, haka suka ce, ba haka bane. Nake rubuta ya dai ci.
Tayyib. To Allah ya sa mu dace.
Eh, shine wallahi bayanin, shine bayanin nawa.
Wato abin tambayar ka shine maganan zuwa Madinan ne ko maganan cewa ba wahabiye ne shine maganar tambayar?
Eh, magana cewa wanda suka ce wanda bai zuwa Madina suke su magana kan ba wahabiye bane.
Okay, wanda baya zuwa Madina ba wahabiye ne.
Ya wanda bai zuwa Madina su ba wa shi su arsa ya bi magana wa shi ma wahabiye wanda aka sa sunna shine Abdul Wahhab ko?
Eh.
Yau wanda aka sunna shine Abdul Wahhab.
Na'am.
Shine magana ya shine da sai da wani to za ku yi Afirka TV zai muku tambaya ya Afirka TV ku ji.
To Allah ya sa mu dace.
Eh, shine magana tawa.
To Allah ya sa mu dace. Sai wadda ya tambaya daga Saudiya da yake ƙoƙarin bayanin wato laƙuba ko kuma sunaye da ake ɗora wa waɗansu, wanda wannan sunaye ka laƙaba ma mutum wani sunan da ba shi ya ɗora wa kansa ba, misali a ce ba wahabiye. A wannan ya yi tashabuhi da aiki irin na kafirai wanda sun yi ta jifan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da sunaye daban-daban daban don dai su ɓata addini, da wannan kuma ba abin da ya daɗa wa addinin sai dai ci gaba da fitowa da shi, wanda Allah yake cewa balhum fi qawlin mukhtalif. Wato su ɗin kafiran kansu da suke jifan annabin Allah, a sakankaninsu maganganunsu ma akwai cin karo da juna. Wani lokaci su ce mawaki ne, wani lokaci su ce mai sihiri ne, wani lokaci su ce boka ne, su ce Kur'anin bokanci ne, su ce Kur'anin ai labarurruka ne da suka gabata da sauransu. Da duk ya ɗauko irin wannan, wato ƙoƙari yake ya ɓata wani abin da yake gaskiya. A babu wato wahabiyanci, wato ba Abdul Wahab ne ya zo da wato sunna ko kuma ya zo ya karantar da mutane, ya dawo da su akan tafarkin sunna ba. A'a, Muhammad banu Abdul Wahab. Saboda ka kiran wahabiyanci ma bayi da alaka da Muhammad bin Abdul Wahab. Da akwai wanda ya yi rubutu a wani littafin da ya rubutu akan cewa kuskure a tarihance wajen laƙaba wa da'awar Muhammad bin Abdul Wahab da cewa ita ce wahabiyanci. Wannan ya kawo dalilai cewa wannan aƙida ta wahabiyanci ta ɓulla ne a Maghrib a wani lokaci can, wadda ake ƙoƙarin a ɗauki wannan alaƙaba wa da'awar Muhammad bin Abdul Wahab. To da'iman abin da ya kamata mutum ya zama yana da adalci shine idan ana sukan abu, to kamata ya ka nemi abin ka san wai me yasa ake sukan shi. Saboda sanin gaskiya ba da sunaye ake sanin gaskiya ba, akan me mutum yake mai wannan sunan. Idan aka ce addinin musulunci addini ne na da Allah ya yarda da shi, to ba ka ɗauko halayen musulmi ka ce to ai ga irin addinin. A'a, sai kai ƙoƙarin ka san me addinin ne. Shin musulmin nan da suke addinin haka suke yi? Shin waɗannan da suke zagin wahabiyawa cewa wahabiya wahabiyawa, idan aka ɗauka cewa ok, Ya shahara ana ƙoƙarin a ce Muhammad bin Abdul Wahab shine ba wahabi. To menene aƙidarsa? Me yake karantarwa? Me ya gina mutane a kai? Shin akan wani abu ne daban da ba addinin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba, ba Ƙur'ani ba, ba hadisi ba? Shi kuma wanda yake ƙoƙarin ɓata shin akan me yake ɓata shi? Shin me ya masa? Misali, kamar yake cewa ba sa zuwa Madina. La shakka mutumin da ke girmama annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya san matsayin Madina, ya san matsayin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a ce ba zai je Madina ba. Wannan ƙarya ne. Sai dai inda ake samun bambanci na zuwan Madina wanda ake ce ba wahabiya da wanda ke zagin sa, dan me za ka je kai, me zai kai ka Madina? Shin za ka je Madina don ka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi sallah, ka samu ladan da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa sallah a masallaci na sallah guda ɗaya ya fi sallah a wani masallacin sau 1000, sai dai masallacin Makka, masallacin harami na Makka? Da wannan kake tafiya? Kuma da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a ɗaura a shirya tafiya zuwa wani guri na ibada don neman lada sai zuwa ga masallatai guda uku. Daga ciki ya ce masallaci na wannan, da masallacin Makka, da masallacin Baitul Maqdis. To wadda yake sukan ba wahabiye akan me yake sukansa akan wannan? Shin akan cewa misali ka ɗaura niyya ce to za ka je wa annabin Allah ziyara, abinda zai kai ka Madina ke? Ko kuma a'a, ya ce aikin umra da aikin haji kwata-kwata ba su da alaka da Madina? Da wannan shine gaskiya. Kowane ne dukkan malamin duniya ba wanda zai ce maka wanda ya je aikin haji ya takaita ya yi aikin hajinsa a Makka ya dawo hajinsa ba ta yi ba, ko ya je umra ya takaita a Makka ya yi umransa ya dawo ya ce umransa ba ta yi ba. Wannan babu wani dalili, babu wani wato wadda zai ce wannan ba haka ba ne. Amma don me? Don mutum ya samu ribar tafiyarsa yake son ya je Madina. Nufinsa na zuwa Madina shine ya samu ya sallah masallacin manzon Allah. Sa'an nan akwai abin da muka sha faɗa cewa akwai abin da ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan, wanda yake riban kafa ake ce masa, ba a nufinsa shi. To amma in ka je don abin da kake nufi, kakan iya yin amfani da wannan dama ka kuma yi sauran abubuwa. Wadda daga ciki ka je Madina, ka yi sallah masallacin manzon Allah, ka je ka ziyarci kabarin annabin Allah da Abubakar da Umar, wanda ba roƙonsu za ka yi ba, ba wani abu za ka nema a gurinsu ba, ka yi musu sallama, wanda hadisai sun tabbata a cikin sunan. Daga ciki akwai hadisin da Imam Abu Dawud ya kawo a Kitabul Juma'a, hadisin Aus bin Aus, da annabin Allah yana faɗan falalar ranar Juma'a, ya ce ku yawaita mani salati, ba wanda zai yi mani salati face an bijiro mani da salatinsa. Sahabai suka ce ya za a bijiro maka wadda ka riga wato an binne ka, kasa ta cinye ka, ka narke? Annabin Allah ya faɗa musu cewa Allah ya haramta wa kasa ta cinye jikin annabi. Kenan in ina nan, ina ko ina a duniya, na wa annabin Allah salati da sallama, zai isa gurinsa. Babu wata falala ta musamman na cewa sai na je gurin na yi masa kafin ya zama cewa na samu wani fifiko sama da wato wanda ya abin nan. Saboda haka akan waɗannan abubuwan ne ake ganin kaman ko shi baya girmama manzon Allah. Wallahi ba abin da ya kai girmama manzon Allah irin bin sunnarsa. Ba abin da annabin Allah ya tsananin gargaɗi a lokacin da yake da dab da rasuwarsa irin a riki kabarinsa gurin bauta ko gurin ziyara.
Da hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da Abdullahi bin Abbas, ya zo kuma a cikin Sahih Muslim hadisin Sa'ad. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin tsananin rashin lafiyan da ya rasu a ciki, idan jiki ya yi tsanani yakan lulluɓe kansa da mayafinsa, idan ya samu sauƙi ya buɗe, yana cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da Kirista, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, sun riki kaburburan annabawansu gurin bauta, gurin bauta. Don me annabin Allah yake faɗan wannan? Suke ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana gargaɗan al'ummarsa game da abin da suka aikata, kar su yi masa haka. Wanda ya zo hadisin Abi Huraira da ya tabbata Bukhari da Muslim, cewa annabin Allah ya ce kar ku riki kabari na wani gunki abin bauta. To mutumin da zai karanto ya kawo waɗannan dalilai, wanda la shakka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da martaba shi shine fa yin masa da'a da bauta wa Allah akan yadda ya karantar, wannan shine masa da'a. Saboda haka wannan laƙaba wa mutane ko kuma ƙoƙarin wato jifan mutane da sunaye don nufin ɓata su, wannan ba shi zai canza gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake ce ba wahabi ba wahabi, ka dubi shi wanda yake ba wahabiyan nan me yake yi, me yake aikatawa? Shin abin da yake aikatawan shine abin da annabin Allah ya faɗi, ko kuma a'a ya kauce? Wannan shine a duk wani wanda yake jingina kansa zuwa ga wani abu ko wani ƙungiya ko wani abu, abin da ake aunawa da shi shine yaya rikonsa da littafin Allah da sunnan manzon Allah da abin da sahaben manzon Allah suke a kai. Wannan shine zai fitar da wannan sunan. Don ƙawata suna da gyara suna ba shine abin da zai sa mutum ya zama shine, ko kuma kawo suna laƙabi a ɓata, wannan ba shi ba ne. Kamar yadda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, annabin Allah, hadisin Abi Huraira, da yake cewa lokacin da Qurayshawa kafirai mushrike suke jifansa muzammam, wato abin mai abin zargi ko kaskantacce, ko wadda ba za a yabi abin da ya zo da shi ba. Annabin Allah yake ce ba kwa mamaki yadda Allah yake tunkuɗe mani zagin da suke mani, ni Muhammad ne kuma suna zagin wani muzammam. Wancan Muhammad bin Abdul Wahab ne, suna ce ba wahabi. Saboda kala shakka a wa'annan jifa da irin waɗannan abubuwa ɗabi'a ce irin ta wato kafirai da suka saba don su ɓata wani abin da yake na gaskiya, kamar yadda Allah ya ba da labari idan muka dubi farkon suratu al-anbiya. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة وهم معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Da dai sauran abubuwan da suka dinga jifan annabin Allah da shi. Saboda haka wannan laƙabi bai da wani tasiri. Ya kamata mutane su fahimci wato irin abin da mutum yake yi da a auna shi, kamar yadda Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Idan aka ce mani ga wani wali yana tafiya akan ruwa ko yana wasa da wuta ko yana wasa da wuka baya yanka shi, wallahi bana yadda. Ko a ce baya cin abinci, wallahi bana yadda, saboda shaidanu dujjal za su iya wannan. Abinda zai sa na yadda, zan ɗauko aikinsa in auna rikonsa da sunna da littafin Allah, in ga cewa shin yana riko da abin da addini ya faɗa, yakan yi salloli a cikin jam'i, yakan kiyaye abin shansa, abincinsa, yakan kiyaye nafilfili, yakan sada zumunci, ya halayensa suke, duk abin da addini ya faɗa yana riko da shi, kafin na yadda cewa wannan waliyi ne, Allah zai iya masa wannan.
Saboda akwai auliya'ullah, akwai auliya'ush shaitan. Saboda haka wannan shine